Shi Honorable Aliyu Sani Madakin Gini ina nan a cikin jam'iyyar NNPP, ba mu kore shi ba, kuma zai ci gaba da zama ɗanta kamar yadda ya faɗi da bakinsa.
Inda wasu rahotanni masu tushe suka yi nuni da cewa akwai yiwuwar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sauya sheka zuwa babbar jam'iyyar adawa ta APC a sakamakon zargin rashin jituwa da ke tsakaninsa da ubangidansa na siyasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Kwankwasiya dai ya daina, in kuma Kwankwasiya ta kore shi ta yi aikin banza, domin Kwankwasiya ba ta da rijista. Wannan aikin banza harara a duhu ko kuma bindiga a cikin ruwa.
Wannan ya biyo bayan zaɓen ƙananan hukumomi da aka kammala mai cike da cece kuce a ranar Asabar, inda jam'iyyar NNPP ta lashe dukkanin mukaman shugabannin ƙananan hukumomi da na kansiloli a jihar, matakin da wasu 'yan jam'iyyar NNPP ke zargin Kwankwaso da yin kaka gida.
Dama da kansa ice ya fita daga cikin Kwankwasiya, amma yana nan a cikin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wato NNPP kenan ta gaskiya mai rijista, ita ce NNPP tamu wadda nake shugabanci. Kwankwasiya da aka kore shi yau, dama ya ce ya fita a cikinta, to kuma me ma amfanin korar?
Kakakin jam'iyyar APC a nan Kano, Ahmad Arwa, ne ya tabbatar da
Ai shi ba dan cikinta bane ba.
shirin janyo gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar su a wani shiri kai na kai tsaye na gidan rediyon Wazobia a yau Litinin.
Mutanen nan ya kamata su sani an yi fa hukunci a kotu, kuma hukuncin nan har yanzu ina nan ba a rushe shi ba. An ce NNPP ɗaya ce mai rijista mai kayan marmari, logonta ina nan na kayan marmari, sannan kuma kalo ɗinta yana nan blue da green da fari, ba ja da fari ba.
Arwa ya yi zargin cewa rashin zuwan gwamnan a wajen bikin rantsar da zababbun shugabanni da kansiloli a ranar Lahadin da ta gabata ya tabbatar da rikicin cikin gida a jam'iyyar NNPP, inda ya kara da cewa suna dab da kawo gwamnan jam'iyyar su ta APC.
Saboda haka ita ce jam'iyyar NNPP kaɗai wadda aka yi wa rijista wadda muke shugabanci.
Domin tabbatar da wannan zargi, mai magana da yawun gwamna Yusuf a gidajen rediyo, Abdullahi Tanka Galadanci, ya tabbatar da zargin yunkurin sauya shekar gwamnan, yana mai cewa za a iya samun
Mu kuma ba mu kore shi ba. Hasali duk wannan shugabancin da Kwankwasiya ta gina duk gabaki ɗayansa mun soke shi gabaki ɗaya.
Baka gani a mazaɓarsa ta Yalwa su shugabannin jam'iyyar NNPP suka ɗauki wannan mataki na dakatar da shi daga cikin jam'iyyar?
makamancin rikicin siyasar jihar Rivers a nan jihar Kano.
A'a, shugabannin Kwankwasiya ne ba shugabannin NNPP ba.
Eh, amma kuma ai su shugabanni ne waɗanda ake ganin cewar su aka zaɓa tun a baya, su ne suka fito suka ɗauki wannan mataki.
Kamar yadda na gaya maka, biyo bayan wannan hukunci da kotu ta yi ta bambanta mu da su cewa su Kwankwasiya suke yi amma da sunan NNPP, don haka su fa ba NNPP ba ce ba, Kwankwasiya ce. Duk waɗannan shugabannin shugabanni ne na Kwankwasiya, ba shugabanni ne na NNPP ba. Za mu sanar da shugabanci kamar yadda aka riga aka sanar da na jiha, za mu sanar da na ƙananan hukumomi da na mazaɓu gabaki ɗaya. Duk waɗannan 'yan Kwankwasiya ne ba NNPP suke yi ba. Mun tattara gabaki ɗayansu tun daga madugunsu zuwa ƙasa, dukkaninsu mun kore su. A taƙaice dai in taƙaita maka bayani, shi Honorable Aliyu Sani Madakin Gini ina nan a cikin jam'iyyar NNPP, ba mu kore shi ba, kuma zai ci gaba da zama ɗanta kamar yadda ya faɗi da bakinsa. Kwankwasiya dai ya daina, in kuma Kwankwasiya ta kore shi ta yi aikin banza, domin Kwankwasiya ba ta da rijista.